Shi fa yana daga cikin mutanen da ya kamata ya jinjina wa shinkafa, ya jinjina Tinubu. An kawo shinkafa jihar Kano, yana daga cikin wanda ya karya gwamnatin Abba akan korafin shinkafa. An yi tsaye da shinkafar da ba izini ya ɗauka. Kuma aka waye gari ya kara kansa cewa ya kai wa ɗalibai ne shinkafan nan don ɗalibai su ci su ne. Shi ya kamata ya yaba Tinubu a wannan rangwamen shinkafa. Ya fi kowa kwaɗayin shinkafa, ya fi kwasan shinkafa a jihar Kano. Shi ne ya fi kwasan shinkafa, shi ke sukan kuma shinkafa ta yara. To talaka kaji ga burin su Kwankwaso nan. Shehu Wada Sagagi ya fito ya gaya mutanen jihar Kano da Najeriya sai sun dawo da tsadar abinci, shi yasa suke son su zaɓi Peter Obi. Kai ɗan Najeriya, kai ɗan Najeriya, na rantse da girman Allah, mu ji tsoron Allah. Shugaba ne ya fito ke wannan furucin a duniya a rediyo cewa arhar abinci, karya shinkafa da masara cutar da Najeriya ne. Tinubu ya fahimci talakan Najeriya. Talakan Najeriya ne bai gama fahimtar Tinubu ba. Ana zuga shi. Ana ta zuga ya cewa Tinubu baya ƙaunarsa, Tinubu ya ƙi taimakonsa, Tinubu ya ƙi tsada. Dai ba ka da ikon da za ka zo ka ce tsada. Ai ko jiya na ga kun yi shira da Sagagi. Shehu da Sagagi ko?
Eh.
Abin kunya da abin dariya.
Ya koka akan taki da
A'a, ai na ga yadda kuka yi shirar. Abin da ice da ka ai kun tambaye shi cewa, kai ka tambaye cewa menene dalilin su na ɗauko Peter Obi suke tallata shi da Kwankwaso ba za su zaɓi Tinubu ba. Ka ji abin da ya ce ko? Ya ce abu na farko, Tinubu ya buɗe boda. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A gwamnatin Buhari duk ɗan Najeriya ƙorafinsa fa an ƙi buɗe boda. An rufe boda, ga ƙasar mu ba mu noma abin da za mu ci ba isasshe, ga boda a kulle. To yanzu ba ka da shi a gidanka, ruwa ya goce na marka marka, wannan abun ba shi ke tozarta talaka ba, marka marka. To ita fa Buhari muna shekara 8 boda a kulle, shinkafa ma an ka ɗauko ta ka shigo da ita aka ganka a buɗe maka wuta. Ita fa aka yi a gwamnatin nan ta Buhari. Amma wai Wada Sagagi ne ya rasa abin da zai faɗa a gun mutanen Najeriya, sai ya ce laifin Tinubu ya buɗe boda ana kawo abinci yana sauƙi, amma taki yana tsada.
To, Wada Sagagi fa manomi ne, Garba Kore.
To shi manomi ne.
Ya ce kun gurgunta su.
Ina zuwa. To shi manomi ne, su nawa ne a Najeriya? Yanzu misali idan ka tara mutane 1000 a Najeriya, ko ka ɗauki mutanen Kano, mun haura miliyan 20 ai ko Amiru, a kiyasi mun haura miliyan 20, miliyan 2 ne suke noma, miliyan 22 awo suke. Yanzu saboda a kyautata wa mutum miliyan 2 sai a tsananta wa mutum miliyan 22. To shi kenan, mun yarda yanzu talaka ya fito ya zaɓe mu, muna rangwama abinci, muna ta kawo abinci, manoma kar su zaɓe mu, shine sai mu faɗi. Ni ai kuskuren ka san ɓacin rai na ma.
Ba za ku faɗi ba, Garba. Arewa fa ta noma ce.
Arewa ta noma ce. To mutum nawa ne manoman? Kai manomi ne? Yanzu iri na irin ka wadda auna suke yi, na ce maka mun ninka manoma 100. A ɗauka a 100 mutum 10 za ka ɗauka manoma, mutum 90 ma'auna. To yana ake suka ma'auni yana samun rangwame, wai shi ake suka a janye wannan rangwamen da ma'auni ke samu a taimaka a manoma. Mutum kaso kai ɗan Najeriya ɓangaren da zai gode ba.
Garba Kore, Sai an kassara kamfanonin shinkafa.
Da Shehu da ya fito. To shi fa yana daga cikin mutanen da ya kamata ya jinjina wa shinkafa, ya jinjina Tinubu. An kawo shinkafa jihar Kano, yana daga cikin wanda ya karya gwamnatin Abba akan korafin shinkafa. An yi tsaye da shinkafar da ba izini ya ɗauka. Kuma aka waye gari ya kara kansa cewa ya kai wa ɗalibai ne shinkafan nan don ɗalibai su ci su ne. Shi ya kamata ya yaba Tinubu a wannan rangwamen shinkafa. Ya fi kowa kwaɗayin shinkafa, ya fi kwasan shinkafa a jihar Kano. Shi ne ya fi kwasan shinkafa, shi ke sukan kuma shinkafa ta yara. A kama da taki mana. Lokacin da aka zo aka same shi, ba fa da taki aka kama shi ƙuƙu ba aka zarge shi ba, da shinkafa ba aka zarge shi. Amuru ya kai ta gida, shi ne yake sukan arhan shinkafa. Na ji ya ce wai bana abin da ya sai da shinkafa 30,000, ya sai taki 50,000. To shinkafa ta koma 10,000, taki ya koma 100,000. Kai a wurinka a gun talakan Kano ai alkhairi ne, tun da shinkafa nan ba to ta Najeriya kawai muke ci ba, an yadda aka mana ta ko ina ba.
Alkhairi, Garba
Dole ne sai ka takin nan fa da ake magana ba dole da takin
To yanzu sai a daina noman shinkafa a Najeriya ke.
Ina zuwa. To ma yanzu noman a kaso 10, kaso 8 ne suke zaune a gida.
Kaso 2 ne suke noma a kaso 10. Manoman ma na Najeriya. Wanda garin zaka je kai noma? Yanzu a Zamfara ana noma? In ba a shigo da abincin nan, mu ma yi magana ma a Najeriya. Bai ɗaya ya kamata fa iso ka a gwamnatin Tinubu ya more, ko ni ba zan kare ba.
Shi sagagin.
Sagagi. tsaro.
To Ina ne tsaro?
Matsalar tsaro ta damu.
Ba za ka kare ba gar.
To in kare in ce da tsaro? Haba, ni abin da nake so amura, ai wa juna adalci. Duk duniyar da ka ɗau adalci, kai wa kanka adalci, kai wa al'umma adalci, Allah zai maka adalci. Amma ka zo kana sukan Tinubu akan arhar abinci, to talaka kaji ga burin su Kwankwaso nan. Shehu Wada Sagagi ya fito ya gaya mutanen jihar Kano da Najeriya sai sun dawo da tsadar abinci, shi yasa suke son su zaɓi Peter Obi. Kai ɗan Najeriya, kai ɗan Najeriya, na rantse da girman Allah, mu ji tsoron Allah. Shugaba ne ya fito yake wannan furucin a duniya a rediyo cewa arhar abinci, karya shinkafa da masara cutar da Najeriya ne, arharsa kuma cutar da Najeriya ne.
Garba Kura, ka daɗe kana jin irin waɗannan
Ni ne ban mamaki wani maganganu ai. Yana ban Saudiya, ina gwamnati yanzu in ka je ƙasar Saudiya, baƙi ake miliyoyi, ba a ƙure sa abinci. Baƙi ake miliyoyi, kayan marmari in shi zaka ci. Naje ka je Saudiya ya ka ci ka ƙoshi haka dawo, ba kai saka ce ya ƙare ba. A ina suke noma? Ina gonar su take? Arzikin ƙasa yanzu a duniya an samu ci gaba, ana maganar talakai sai abincin rangwame, kai kana magana sai an noma maka a ƙasar ka, sai an noma shi sannan za a zauna. Haka aka gaya ma gonakin noma magashi yan ta'adda sun ƙwace. Kai mu korafi akan tsaro, ku caccaki gwamnatin mu akan tsaro, ku fito ku gaya gwamnatin mu ta dage akan tsaro, mu shi ya fi damun mu. Ku daina ɗaukar ƙarya da gaskiya kuna gaya mutane, kuna ɓata musu ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwarku da tunaninku. Ka ɗebe shinkafa ka soki shinkafa kai haka, to me haɗa ka da wancan shinkafar? Ƙasa kake ci yanzu a gidanka? Ko wannan shinkafar da aka kama ka da ita noman ka ne? Ko noman mutumin Kano ne? Mu dai mu ci abinci, ba ma son ƙaryar banza a sukan siyasa da rashin adawar alkhairi da rashin iya adawa. Ku yi adawa, Tinubu ba gudun adawa.